Idan ka kira Allah da wannan sunayen, duk buƙatan da kake so, insha Allahu Allah zai biya maka duk buƙatarka. In har ka kira wannan sunayen, ka yi tawassuli da shi, sannan ka yi tawakkali kuma ka sami yaƙini, to wallahi Allah zai biya maka buƙatunka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ga wani ya zo ya yi sallah, bayan ya idar da sallan sai ya ɗaga hannu sai yi wannan addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kira Allah da sunayen da in aka kira shi yana amsawa, kuma idan aka roƙe shi yana bayarwa. In har ka kira sunan Allah da wannan sunayen, to wallahi insha Allahu Allah zai biya maka bukatunka, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan shine addu'an: Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta, al-ahadu samad, alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ita ce addu'a. In har ka kira Allah da wannan sunayen, duk wata buƙatarka insha Allahu Allah zai biya maka. Musamman ma in za ka kira ta a cikin sujjada, ko lokacin da kake azumi, ko lokacin buɗe baki, ko lokacin sahur, ko lokacin tsakiyar dare, kowane lokaci Allah yana amsa addu'a, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Insha Allahu Allah zai biya maka bukatunka. Ni ma a sani a cikin addu'a. Allah ya biya mana bukatunmu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mana daga cikin 'yan aljanna a cikin wannan wata mai albarka. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah, la ilaha illa anta, al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amin ya hayyu ya qayyum.